Bismillahirrahmanirrahim. Uwar miji, babi na 19. Muka je gidan ni da Jummanatu don mu yi mata albishir a tsakar gida. Mutanen gidan su Gwaggo suka tare mu da murnarsu, suna oyoyo Babangida. Gwaggona ta fito daga kicin idonta yana hawaye, alamar itacen ba masu ci ba ne. Ta ɗan fyace majina tana murmushi ta ce, kar dai masu jego har sun zo mana wurin 40. Muka yi dariya. Jummanatu ta ce, Gwaggo ana fama da itace. Ta ce, bari kawai 'yar nan. Ta shiga yi mana sannu da zuwa muna amsawa. Muka nufi ɗakinta. A ɗakin Gwaggo Maryam tana zaune a ƙasa a kan tabarma, tana zana adon lalle a ƙafarta. Ta ɗago kai ta kalle ni tana fara'a ta ce, sannunku da zuwa anty. Gaba ɗaya muka ce yauwa Maryam. Na ce lalle kike yi haka? Ta yi murmushi ta shiga gaishe mu. Mun tsunduma cikin hira tare da Gwaggo. Jimawa kaɗan Maryam ta shigo ta kawo mana abincin tuwon masara, miyar kuɓewa busasshiya. Ta miƙo mana kwanon man shanu da na yaji, sannan ta fita. Jummanatu ta ce kai lallai na daɗe ban ga Maryam ba. Gaba ɗaya sai na ga ta canza min ta yi kyau ba ɗan kaɗan ba. In ce ko masassaƙin budurcin nan da ake faɗa gaskiya ne. Ni da Gwaggo muka yi dariya. Gwaggo ta ce, kar dai ki zuga ta ta ɗauka da gaske kyan gare ta, sai ta ƙara kauɗi, dama kwanan nan muna 'yar tsama ni da ita. Na ce me kuma ya faru Gwaggo, ke da 'yar lelen taki? Ta ce 'yar lele ko sokuwa. Sai da na gaya mata ta fita hanyar Musa ko ya zo kar ta rinƙa kula shi. Zaunar da ita ne na yi mata bayani dalla-dalla. Na nuna mata ke ma da aka bai wa Kabiru, kowa ya san mutunci aka duba a lokacin nan. Hajiya Zuwaira ba ta ƙyale ki ba balle ita a yanzu. Ta nuna ta amince da abin da na gaya mata. Ashe ja'irar yarinyar nan in ya zo tana fita. Sai ran nan da na ɗan tsargu saboda ganin hanzarin da take yi, bayan na san in an zo kiranta sai na yi da gaske take fita. Shi ne bayan fitarta na aika yara su dubo min ita da waye, sai kuwa suka ce min Musa ne ya zo. Jummanatu ta ce ni kuwa Gwaggo da kun ƙyale su, tunda suna son juna. Gwaggo ta ce ba zai yiwu ba. Na gama bai wa Kabiru ƙarami nono Maryam ta ɗauke shi suka fita daga ɗakin. Sai na jawo jakata na ciro takardun gidan da Alhaji Kabiru ya siya wa Gwaggo na miƙa mata. Ta sa hannu ta karɓa tana fara'a ta ce ni fa tsakanina da baƙin boko sai kallo, ga su nan birjik, amma ban san me ke rubuce ba. Shi ya sa ko shara nake yi na ga takarda da rubutun boko sai in cire in ajiye, sai in Maryam ta zo ta duba, ta ce ta duba mani sannan nakan ƙona. Muka yi murmushi ni da Jummanatu. Jummanatu ta ce albishir muka zo miki, Alhaji Kabiru ya saya miki gida lafiyayye can kusa da unguwarmu. Gwaggo ta saka kuka tana cewa ni Mairo, wannan yaro me zan ce mishi? Nan ta shiga sanya wa Kabiru da zuciyar shi albarka. Jummanatu ta yi mata bayani na 'yan gyare-gyaren da aka yi wa gidan. Mun jima muna tattaunawa, Gwaggo tana ƙara bayyana farin cikinta kan albishir ɗin da muka je mata da shi. Sannan muka yi mata sallama muka fito. Ina zaune a falona da hantsi misalin ƙarfe 9:30 ranar Lahadi tare da 'ya'yana guda biyar. Amira tana ƙara biya wa ƙannenta karatun Alƙur'ani mai girma. Shi kuwa Babangida mai wata 10 yana kaiwa da kawowa, yana wasan shi da kayan wasa. Ni kam tunani nake yi game da matsalar da ta taso tsakanina da mijina. Wani abin da ba mu taɓa ganewa ba ne yake aukuwa. Ni kam abin da na saba da shi shi ne, tsakanin hutun da mijina kan bani bayan kowace haihuwa da nake yi shi ne wata 3. Ko a wannan ma kusan abin da ya so yi kenan. Amma abin mamaki, a ranar da Kabiru ya gayyace ni zuwa ɗakin shi, a ranar nan ko ina jin kwananmu 85 ne, ba ƙaramar kwalliya na yi ba, don dai in faranta mishi rai, musamman da yake daga ni har shi mun yi kewar juna. Amma me ya faru? Bayan wasanni sai Kabiru ya tsinci kanshi a matsalar da ba zai iya hassala komai ba da matar shi. Mamaki gami da tashin hankali su ne suka mamaye mu, ganin yadda hankalin shi ya yi matuƙar tashi. Tilas na kwantar da nawa don kwantar mishi da nashi. Yana kwance tamkar mai yin barci idon shi a rufe. Yanda na ga ƙirjin shi yana bugawa ya tabbatar min ba ƙaramin razana ya yi ba da abin da ya auku. Na ja jikina na matsa kusa da shi na ɗora hannuna kan ƙirjin shi, ina ƙara kwantar mishi da hankali. Da yake wurin na kira sunan shi a hankali, Kabiru.
Bai yi magana ba. Na ce mishi, ko barci kake yi? Ya girgiza kanshi a hankali tare da cewa mm. A hankali na yi mishi magana tamkar raɗa nake yi mishi. Na ce, kar mu ɗaga hankali kan abin da ya faru yanzu, mu ɗan ba da lokaci, zuwa 'yan kwanaki kaɗan don mu tabbatar. Amma ba na zaton kamar yadda ka faɗa wai rashin lafiya ne ya same ka. Ya buɗe ido yana kallo na, damuwa ce cikin ƙwayar idon nashi. Ya ce, to mene ne Ama? Kuma fa ni sai ina ganin kamar yanzu-yanzun nan ne abin ya same ni, don ko shekaran jiya kafin in baro London na ga likita an yi min gwaje-gwaje, komai nawa lafiya. Ke ni ko ɗazun nan ma garau nake, ban yi wata doguwar magana ba na ce, to Allah ya kyauta. Muka rungumi juna, muka yi kwanciyarmu. Tun lokacin nan Kabiru ya ga ƙwararrun likitoci kusan shida a ƙasashe daban-daban, magunguna kuwa har ya gaji da haɗiyarsu amma shiru, wai malam ya ci shirwa. Haka ina ganin ya fara razana shi sosai, ko ma in ce ya fara fidda rai zai sake samun kanshi, saboda maganar da ya yi min a daren jiya, maganar da ta nuna min ya fara karaya. Muna kwance a ɗakina yana rungume da ni, ya sanya hancin shi cikin gashin kaina yana ƙamshin gashina, sai ya ce min, yanzu misali a ce wannan al'amarin ya ci gaba ba mu samu nasarar maganin shi ba, me kike ganin zai faru? Na ɗago kaina na kalle shi da fuska mai nuna rashin fahimta, na ce mishi ban gane tambayar ba. Ya ɗan yi murmushi mai kama da yaƙe ya ce, dole ne ya sa in yi miki wannan tambayar Ama. Har yanzu ɗin nan shekarunki ba su cika 30 ba, kina cikin ganiyar ƙuruciyarki. In irin wannan larurar ta samu kin ga akwai damuwa. Ban bari ya ƙarasa ba na ce, haba Kabiru, kar ka rinƙa kawo wa zuciyarka irin wannan tunanin. A ganina larurar da duk ta same ka ni ma ta same ni, don kuwa in Allah ya yarda ni taka ce har abada. Ya ƙara rungume ni gam a jikin shi, ya ce, to amma ba ki ganin kamar su Gwaggo ba su yarda da hakan ba? Na ce mishi, to ai ni ina ganin zai yi wuya in iya gaya wa wani wannan maganar. Zan fi jin daɗi idan muka bar wa zuciyarmu, tunda kana iyakacin ƙoƙarinka wajen neman maganin. Idan mun dace shi kenan, in kuwa bai yiwu ba sai mu haƙura haka. Na tabbatar Kabiru ya ji daɗin wannan magana da na yi mishi, saboda yadda na ga fara'a ta bayyana a fuskar shi. Mun jima muna 'yan wasanninmu na sumba da runguma, sai na ji ya ce, gaskiya Ama ni na lura in ina tare da ke ne ba ni da lafiya, in ba ma tare ina gane lafiyata ƙalau. Ko da yake ban cika son in zargi hannun wani ba cikin al'amarin, hakan yana sa wa zuciyata yawo wani lokacin. Na yi shiru ina sauraron maganar Kabiru, jikina kuwa tamkar dukana aka yi saboda mutuwar da ya yi. Ya ƙara sanya hannayen shi biyu ya rungume ni da kyau ya ce, so yake a ga ƙarshen soyayyarmu in muka koma zaman zuba ruwa a buta. A lokacin ban kula maganar ba, don ban taɓa zaton hakan zai faru ba. Da na ji ya yi shiru sai na ce mishi, to amma Kabiru, in kuka ne ai kenan ba kai ne mai larurar a jikinka ba. Ina ganin wataƙila ni aka yi wa tunda ka ce ka gane in ba ma tare lafiyarka ƙalau. Tunda haka ne ina ganin yana da kyau ka sake yin aure don mu tabbatar da abin da muke zato. Ya ce, kin ji ki da wata magana, mu tona wa kanmu asiri dai kawai. Ina dalili, ga 'ya'yana nan guda biyar Allah ya raya mana su, in kuma muna da rabon ƙara wasu ai babu wanda ya isa ya hana hakan. Na ce mishi haka ne. Muka bar maganar. Sai dai ni kam zuciyata ina ganin in dai wannan abin ba wani ne ya yi sanadin shi ba, to na fi jin tsoron su Baba Zuwaira kan Jamila. Illa dai kawai babu dama in gaya wa Kabiru haka, don zai iya zamar mana rigima, don haka na yi shiru. Wayar da ke falo na ta yi ƙara. Cikin sauri Amira ta je ta ɗauka tana cewa, Assalamu alaikum. Sai na ji ta ce, la babanmu ne. Na je na karɓi wayar daga hannunta na ce mishi, yallaɓai, kar dai a ce har ka isa Bauchin. Ya ce, ina ban tafi ba tukunna. Yanzu ma daga wajen su Dr. Sabo nake magana. Cikin sauri na ce mishi, lafiya dai ko? Ya ce, na zo zan wuce, kin san asibitin nasu a kan hanya ne. Na ce mishi i. Ya ce to. Sai na hango ana shiga da wata mace, da na lura sai na ga mutanen gidan su Sabo ne. Don haka na tsaya in ji mai ya faru. Sai suka ce min Jummanatu aka kawo. Na shiga don in ga shi Dr. Sabon. Na samu sun shiga da ita tiyata. Na dafa ƙirjina na ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tiyata kenan za a yi mata? Ya ce i. Sai a yi fatan Allah ya sa a yi a sa'a. Na ce amin.
In kin daidaici sun kusa zuwa kamar da awa 2 sai ki zo. Na ce, haba Kabiru, yaushe zan iya zaman jiran awa 2 a nan gidan? Gara dai ka yi haƙurin in zo yanzu. Ya ce babu laifi. Ni na tafi. Na ce Allah ya dawo mana da kai lafiya. Ya ce amin. Ya ajiye wayar. Na ɗaga ɗakina cikin shirin tafiya na ce wa Amira, in kun gama karatunku kafin ku tashi ku sanya mamanku cikin addu'o'in da kuke. Ta ce to mamanmu, Allah ya sawwaƙe mata. Na ce amin. Na fito na shiga asibitin na samu jama'a cike. In kika ɗebe gwaggona da Hajiya Alje amaryar baban su Jummanatu, gaba ɗaya sauran mutanen dangin Dr. Sabo ne. Halayyar mutanen nan tana ba ni sha'awa, yadda suke mu'amala da matan 'yan uwansu. Ke in ba ki sani ba sai ki ɗauka matan ne nasu. Na isa wurin su gwaggona da suke zaune na durƙusa na gaishe su. Na ce wa Hajiya Alje, "Gwaggo, ashe kuma haka abu ya zamo?" Ta ce to ikon Allah kenan, haihuwa ana ta neman ta ido buɗe, ga shi yanayin da ta zo da shi. Tun da aka samu cikin nan ake cikin larura. Gwaggona ta ce Allah dai ya raba su lafiya. Muka ce amin. Bayan mun gama gaisawa da sauran jama'a, sai na tashi na nufi ɗakin tiyata. Na je na zauna kan ɗaya daga cikin kujeru biyu na roba da ke a kusa da ƙofar shiga wurin ƙanwar Dr. Sabo da ke zaune a gidansu Jummanatu tana karatun jami'a. Ta biyo ni tana tambaya ta, "Anty, ina jin yunwa." Na ɗaga ido na kalle ta, idanuwanta har sun kumbura saboda kuka. Na ce mata, "Yana gida Rabi'a." "Ni tun yaushe ni antinki ba ta da lafiya ba ku gaya min ba?" Nan da nan idanuwanta suka sake cikowa ta ce, "Cikin dare ne kawai ciwon ya tashi. Ina jin 4 ma ta yi lokacin. Yaya ya gwada ta ya ce in Allah ya yarda za ta haihu kuwa. 8 ma na safe. To kuma laƙwas ɗin tana yi sai kawai muka ga tana suma. Shi ne ya ce mu zo asibiti don su yi mata aiki su cire bebin. Mun kai awa 2 a nan wurin muna zaune kafin muka ɗan fara jin motsi-motsi. Na yi mata na tashi na leƙa ta gilashin da ke liƙe jikin ƙofar katakon. Ban fi minti 3 ba a haka sai na hango wata nas ta fito daga wani ɗaki da sauri-sauri ta shiga ɗayan ɗakin da ke kusa. Nan da nan ta fito da wasu abubuwa a hannu ta koma ɗakin ta rufe. Ba ta daɗe ba kuma sai ga wata ita ma tana sauri ta da jariri babu komai jikin shi, ta shiga wani ɗakin. Na ce, "Zo Rabi'a, an cire mata bebin, zo ki gani." Rabi'a ta matsa ita ma tana leƙen ina nuna mata ɗakin da na ga an shiga da yaron, wanda ban sani ba mace ne ko namiji. Sai na ga wata nas ɗin ta sake fitowa da wani jaririn ta shiga wancan ɗakin. Na ce, "A la ilaha illallahu, ke 'yan biyu ne." Cikin zumuɗi Rabi'a ta ce mun dama Yaya ya taɓa cewa 'yan biyu ne anty za ta haifa, amma kar in gaya wa kowa. Ba ta daɗe sosai ba sai ga Dr. Sabo ya fito daga ɗakin da aka fita da yaran, nan ya nufa. To masu saurare,